Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'ar musulmi, barkamu da wannan lokaci. Fatan alkhairi ga kawunan mu gaba ɗaya. A ina son in yi tsokaci game da sha'anin wannan malami alƙalin Zaria. A gaskiya akwai abubuwan da ya kamata a gyara wajen da'awa gaskiya. Domin gaskiya bai kamata da'awa a doke ta kamar ba wani abu mai mahimmanci ba. Gaskiya. Ba muna ainihin ganin cewar bai dace ba a zo a yi ma mutanen da suke cikin wani hali na sabon Allah a matsayinsu na musulmi, ba wai bai dace a zo a yi masu wa'azi ba, ya dace a yi inkar munkar alal amakin al-munkara, ya dace, amma kuma sai a duba a gani shin me maslaha. Malaman usul suna cewa dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbul masalih, a gabatar da abin da zai kora tunkuɗe barna, saboda a tunkuɗe barna ne za a yi wannan abu, to ana gabatar da shi akan jawo wani alkhairi. Abun nan in an ka yi shi alkhairi ne, to amma kuma akwai barnar da za ta biyo baya, to a bar shi. To kaga wannan abun cece kuce sun yi yawa bisa ga abun haɗuwar da shi alƙali, malam alƙalin Zaria yayi da wannan mata 'yar fina-finai. Na gaskiya da yawan wata mata ce wadda ba irin wannan mata ma wanda aka san su shahararru game da ainihin tallata fina-finai, da wannan ba matsala dan ta gayyace shi kuma ta sa anniƙabi, ta yi tambayoyin da ke ta yi bisa ga addini, ya ba da amsa gwargwadon fahimta, wannan bai da illa. Amma haka ya yi bai da bambanci da kamar yadda za a gayyaci wani ɗan film ko ɗan wasan kwaikwayo da abin da ya kama da su. A gaskiya abun ba a yi mai tsari ba, a kimanta ainihin malanta ba. Gaskiya malam alƙalin Zaria, ɗan uwana, yi haƙuri, na san ka kana ƙoƙari ga addinin musulunci, kuma ka zo wajen mu, ka zo a nan Tawa, ka yi wa'azi a masallaci na, ni na baku, ni na sabke ku, na baku masallaci kuka yi wa'azi tare da ainihin tawagar ku a nan garin Tawa. Amma gaskiya wa'azi yana buƙatar usulubi, usulubi na gaske, usulubi wanda shi al-mubajjal, al-mukarram, al-mu'azzam, abun girmamawa, abun karramawa. To ta yadda za ka zo gwargwadon za a ainihin girmama usulubin da kake a kansa, haka za a girmama ka a darajar ta kai malami. A gwargwadon yadda za a ainihin naƙasa a wulaƙantar da usulubin da kake a kansa, haka kai ma za a wulaƙantar da kai a naƙasa ka. To saboda haka kenan abun kira na ga irin wayannan malamai, gaskiya yawan wasa a cikin da'awa bai dacewa ba. Usulubi min Annabi sallallahu alaihi wasallam isar da saƙon Allah tare da wasa, tare da dariya, tare da ba'a, tare da ba mutane ainihin dariya, kamar da wannan bawan Allah yake, kowa san shi ya san shi da wannan. Gaskiya ba daidai ba ne, a gyara. Wa'azi da an ka ce ana albishir, ana inzar, to albishir da za a yi ai ba da ainihin ba da mutane dariya ba ne, amma ai musu albishir su aikata aiki nagari, aiki na ƙwarai, in za su samu rahmar Allah, samu aljanna. Kaga wannan shine ainihin albishir. Aikin manzo Allah suna kenan, ya zama bashira wa nadhiran. Inzari kuma a tsoratar da su daga sabon Allah, abun da zai kai su ga halaka da azabar Allah. To kaga amma ba wai da dariya ba, ba daban dariya ba, gaskiya wannan bai yi ba. Wallahi a gyara gaskiya. Wallahi wannan ba usulubi ne mai kiran mutane zuwa ga ainihin jin tsoron Allah ba, da kaɗai ta Allah da ibada da ɗaukar wa'azi. Ba wata magana da take tasiri a zuciyar mai imani kamar wa'azi. To in an kasa wasa a ciki da dariya, to wannan kuma wa'azin bai tasiri. Wallahi mai kiyaye. Kaga wannan abin da dai malamin Zaria alƙali kai, ana buƙata a samu dar'ul mafasid yuqaddam ala jalb masalih. To amma kaga yanzu abin da aka jawo ya jawo barna. Kana ganin maslaha ne a gare ka, amma ya jawo barna kuma a al'umma, su cece kuce, wasu zage ka, wasu aibanta ka, sun yi laihi, sun zalunce ka, kai ne musabbib, kai ka sabauta haka, kai ne ka sa ka jawo suka zage ka har suka yi laihi. Kaga shine abba a so, maimakon a zo a samu maslaha an samu mafsada. Bai yi ba wallahi, a gyara. Kuma irin wa'annan mutane bai kamata su gayyaci malami bai tashi takanas ta Kano yanzu. Gaskiya idan irin wannan mata tana da buƙata ga malami, ita ce za ta wanke cinanta.
Ta zo takanas ta Kano ta tarda malami a gidansa ko a majalisinsa ko a masallacinsa ko a makarantarsa, ta gabatar da abin suka ta gabatar na tambayoyi a addinin Musulunci, ba abin da ya shafi addini ba. Wannan shine. Amma gaskiya kimar malami ta wuce irin wannan mata. Wannan mata ba su ne suka bata 'ya'yanku tarbiyya ba, saboda Allah. Idan 'ya'yanku suna ganin wayannan mata suna gayyata ku a malaman wa'azi, malaman addini, malaman tarbiyya wanda ake buƙatar tarbiyya daga gare ku, masu ba da horo, idan har 'ya'yanku suna kallon ku da matanku, irin wayannan mata suna kallon gayyata ku, kenan kun kimanta su, kun darjanta su, kun ce abin da suke babu laihi. Gaskiya wannan alƙalin Zaria, ka tabaka babban kuskure. Ka bari dole mutane su yi ta cece kuce a kanka. Wallahi ba daidai ba ne, ba matsayin malami ba ne. Da Allah ce fa zakir in nafa'at dhikra, yi wa'azi inda wa'azi yake amfani, ko idan wa'azi yana amfani. To ai kaga wannan ba wa'azi ne an kai masa ba. Kaga yanzu, kaga wannan baiwar Allah, kana ganin ta zamme fuska da fuska tana kallon malami, babu kumya, ba jin tsoron Allah. Saboda kamar yanzu za ta zauna ta tattauna da wani ɗan fim ko wani ɗan wasa daban, haka za ta tattauna da wannan malami, ba wani shamiki tsakaninta da shi na huskarta. Wannan bai yi ba. Babu karrama, babu bambanta tsakanin gayyatar malami da wanda ba malami ba. Wannan gaskiya, malam alƙali, ka gyara halinka. Wannan usulubi ba usulubi ba ne na da'awa gaskiya. Kuma yau duk mutumin zai za ganin shi ya jawo muku illa ga rayuwarku da 'ya'yanku. Bai kamata a ce ku zo ku yi abun da zai nuna cewa kun ba shi matsayi, kun kimanta shi ba, kenan kun darajanta shi. Wa idza anta akramta al-karima malaktahu, wa in anta akramta al-la'ima tamarrada. Idan ka karrama, ka darajanta mutumin da ke da daraja da kima, mai addini, mai mutunci, mai kunya, namiji ne ko mace, ka girmama sa, ka darajanta sa, malaktahu, ka mallake sa, in ya ganka ma kunya yake ji. Wa in anta akramta la'ima, idan ko ka karrama, ka darajanta, ka girmama wulaƙantaccen mutumin da bai san darajar musulmi ba, bai san darajar kowa ba sai kansa, idan ka yi mai, ka karrama shi, ka darajanta shi, tamarrada, sai shi ɗagawa, shi girman kai, shi nuna jiji da kai, shi nuna ai ya isa, ya kai matsayin da ai mai haka ne. Kenan shi ba ashe shi wani wata tsiya ne, inda ba kowa ba ne bai iya gayyata ka kai malami. Zo wannan mata ta ɗauki kanta, kaga masa wata tsiya. Eh, film ce ko kamar yadda ana cewa, amma ta ɗauki kanta wata tsiya tun daga ta hatta gayyaci malami ya zo, ko dai a ma'aikatar ne ko inda take tarban duk wanda take so ta tattauna da shi, kan ɗan wasa, kan ma wane ne. Yanzu ga malami ya zo, me ya fa'ida saboda Allah? Me ya haifar zuwan malamin alƙalin Zaria a wajen wannan 'yan wasan fina-finai? Duk da 'yan jaridu tattar da mishi ana ɗauka, me ya haifar? Ya haifar da cece kuce da zage-zage da wulaƙantar suwa ga shi malamin. To haka za mu zama saboda Allah malamai, ku mai da kanku baya. A malami, ka mai da kanka kamar ainihin wata ɗan wasan kwaikwayo, komai sai ka sa mutane dariya. Dini za ka yi cikin wa'azinka sai ka abun da mutane za su yi dariya. Wannan wallahi ba wa'azi ba ne, ba wa'azi ne na Allah da annabi ba. Wa'azi na Allah da annabi ana ainihin inzar, ana tsoratar da mutane azabar Allah ko tsoron Allah, su nisanci sabon Allah. Sannan kuma ana musu tabashir, ana musu albishir da cewa idan su kama ayyuka nagari, ayyuka na bauta ma Allah, imani, jin tsoron Allah, yawan ibada, ai musu albishir Allah ya musu tattalin aljanna. Wannan shine bushar da ake, ba ainihin ba da dariya ba ne, wallahi ba shi ba ne. Ku yi tsoron Allah. Malami na mana sai ya dan uwana, amma ka yahe mai kai.